الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baya ka yan uwa, na mana sallama ta addinin musulunci, ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Da ƙarin godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu rayuwa da lafiya da kuma dama na sake dawo a wannan majalisi domin ci gaba da karanta littafin sama buwayi da kuma bayyana a abin da aka karanta gwargwadon fahimta. Muna fatan Allah ya muna jagora, ya sa abin da za mu karanta ya zama mai amfani gare mu baki ɗaya.
Amin.
Kuma muna roƙon ya kare mu daga faɗa abin da ba shi ba ne daidai. A wasu dalilai waɗanda aka saba da su kuma da waɗanda suka bijiro, a mun yi kwana wajen uku a ba yi karatu ba. Inda muka kwana a wancan lokaci kusa ga ƙarshen Suratun Naba'i, a inda aka faɗa mana sakamakon waɗanda suke ƙaryata gaskiya, suka ƙi imani, suka rungumi saɓon Allah a iyakan nasu ƙoƙari. Aka faɗa mana su da kuma inda za su ƙarewa. To dama tsari na Allah Tabaraka wa ta'ala tsari ne na daidaito da adalci. Yanzu kuma za mu tashi akan bayanin waɗanda su kuma suka yi haƙuri, suka ci gaba da yi ma Allah ɗa'a da kuma manzon da ya aiko, suna yin biyayya gwargwadon iyaka abin da suke yi, kuma suka dace Allah ya karɓa. Su kuma za a faɗa mana inda za su shiga. Allah ya sa muna cikin su. A kenan za mu tashi akan aya ta 31 a zuwa insha Allahu inda Allah ya so. Ana ma bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa inna lil muttaqina mafaza, lalle rabauta, samun rabo mai girma, abin da kowace rayuwa take nema daga cikin musulmai, bal har waɗanda ba musulmai ba suna son su rabauta ga wani abin da sun ka tunkara. In an yi magana aljanna sun sani, su ma suna so su shiga. To amma dole sai mutum ya zama kan hanya wadda zai iya sa ran shi ya samu. To waɗanda suka yi suka dace, to samun rabo mai girma ya tabbata gare su.
Rabo mai girma a lahira shine Allah ya tsallakar da bawansa daga shiga wuta. Sai me kuma?
حدائق وأعنابا.
Hada'ika wa a'naba, wato wasu gonakai, lambuna shiryayyu tsararru, waɗanda wani bai taɓa ganin irin wannan lambuna ba, saboda aljanna suke, sai 'yan aljanna. Itace ne da inuwoyi waɗanda ba a ganin, ba su da cisawa. Menene cisawan? Ga inuwa amma ta garwaye da rana. Yanzu a baya gare ku in kuka duba ga itace nan, amma bibiyar da suke rana ta shiga cikin inuwa, ba haɗaɗɗiya ba ce. Inuwar aljanna a cikin waɗannan gidajen to babu irin wannan, cikakka ta cik. A hada'iga Wa anaba a wa kawa'iba atraba.
وأعنابا.
Sannan akwai ainihin mata waɗanda yake ainihin nonnansu suna tsaye, ba su haɗuwa, ba irin matan duniya ba ne. Kowane ɗan aljanna za a ba shi su cip cip cip. Matan da suka tsaya suka dage suka yi ɗa'a ga Allah, suka yi biyayya ga manzon, suka bi suka tsare mutuncin kawunansu, suka ba da dukkan abin da ya dace su bayar a zamansu na aure, sun yi ɗa'a da biyayya ga mazajen da suke aure da su. Haka an ka yi har rayuwar ta ƙare ana haka nan. To za su zama tare da waɗancan mata, bal ma su za su zama uwayen gida. A kun san ana cewa akwai uwar gida ko? To su waɗannan na duniya da suka aka yi gwagwarmaya da su, aka fafata da su, sun sha kowane irin abin da suka siya na wahala. Kuma wannan mijin ba za su rabu da shi ba. Duk in sun dace sun zama 'yan aljanna, to ba za ta rabu, mijin zai ci gaba da zama mijinta. Sannan ga wa'yancan. A duk lokacin da za su ɗauka ko shekarar suna nan yadda Allah ya yi su. Amma matan duniya su suke yi suna yi ƙasa-ƙasa, saboda halittar su haka Allah ya tsara ta. In an ka taho tun ana ‘yan mata har aka zamo shakala, aka zo har aka tsuha. Tun ana iya abin da aka iya yi har an ka kasa abin da za a yi, saboda shekaru sun ja. To a can aljanna za a shiga kuma ba a hita. Duk daɗi, komi ƙaramcin daɗi, in an ka ce wannan daɗi ne, sai aka waye gari wannan kaɗan ne amma kuma bai ƙarewa ko shi ana ji ne. To ya fi daɗi bisa ga mai yawan da za a sha bayan 'yan kwanuka kuma a ce babu. To daɗin wato shi daɗi ne mai matsala. Balle a can aljanna komai da komai akwai, ba wani abin da rai take so face akwai shi, kuma da ta nasa shi ta kaso za ta gan shi. A atraban su waɗannan 'yan matan a mutasawayatun fisin, daidai suke a shekaru, ba wadda ta tsere mota da shekara ko kwana, ba wadda ta tsere mota ko kwana, ba wadda ta tsere mota. Kuma kaman bakin mashaci suke, duk daidai suke, daidai suke a tsawonsu, daidai suke a jikinsu, daidai suke a ƙiba, daidai suke ga kyawu, komi nasu daidai. Wa ka'asan dihaqa, da kuma wasu ƙorai ko kuma kofuna irin waɗanda masu waɗanda ake riƙewa, ga suna an ciccika su da giya.
cika su da giya. Giya yanzu wata mace ma bata san ma miya giya ba, mata da yawa ba su san miya giya ba, sai 'yan duniyar shaho. Akwai mata 'yan duniyar shaho, to su sun san wannan. Amma abin damuwa a cikin wannan rayuwa da muke rayuwa, kayan shaye-shaye da suke bugarwa, sa a yi bacci, a yi ta raha, ana jin daɗi, sun fara kurɗawa a gidajen aure, a gidajen aure kuma sun shahi da uwaye da 'ya'ya. Wannan akwai abin damuwa. Akwai mashaya totulin. Totulin maganin mura ne asalin, amma suna sha ne a matsayin mai. Kwalba gaba ɗaya wadda aka sha, a sha so uku ko so huɗu in abu ya yi tsanani, kuma a ce 10 10 mils, cokali babba guda, a sha da safe da rana da maraice. Kawai sai a buɗe shi kawai a zurare ta gaba ɗaya, duk a jaye kwalbar gaba a zama guda. To irin wannan ɗabi'a, alhamdulillah, ku ba tuwa da reguwa inda kuke ba. To kusan wannan bala'i ne. Ko da yake ya halatta, tun da dai yanzu an sa ran ga abin da ake so a samu na hankali ya gushe, a rasa, a kasa yin aiki, a yi ta kiran salloli gaba ɗaya, duk a yi tana kwana, wannan ya zama musiba ke. To giya da Allah ya ajiye a lahira, giya ce wadda ba ta da matsala, kuma wanda ya sha ta duniya nan ya mutu yana shan ta, in ta can bai shan waccan, ko da ya samu ba zai sha ta ba. Saboda haka a yi hattara, giya haramun da dukkan wani abin da ke gusar da hankali, to giya ne. Saboda haka ai nesa da shi. To a lahira tana can, Allah ya shirya ta, an ciccika abubuwa, ba wai sai mutum ma ya ɗebo ba ya zuba, a'a, an zuba su. Kuma duk inda kuke zaune akwai masu hidima na aljanna, wuldan mukhalladun, wasu samari ne, yan yara ne, su ma kyawawa da su, suna ta wasa a tsakanin yan aljanna. Duk abin da ake so suke samu, a ɗauko a kai ma wannan, a kai nan, a kai nan, a kai nan, suna ta yi. Kowane a cikin gida ne yana da su, saboda ɗaya na daga cikin abin da ke da sha'awa, suna birgewa. Sai a ga wanda bai da ɗa yana cikin damuwa, duk sanda ya tuna ga 'ya'ya nan, waccan da nata, waccan da nata, waccan har da jikoki ma, an je ana ta hayaniya. To ita ko ba ta da, sai ga tana ta biɗar 'yan uwa, wanda duk daga cikin 'yan uwa ta ga shina da ɗa biyu ko uku, sai ta je ta nema a bani wanci ko abin wani, ita ma ta riƙa. Wannan ba laifinta ba ne, halitta ce ta Allah. Allah shi ke halittar maza, shi halicci mata, shi kuma a wurin kyautarsa ya ba wani ‘ya'yan maza, ya ba wani mata, ya garwaya ma wani, wani ko wata, su kuma sai a hana su. Wanda bai dace ba shine sai ya ci gaba da nema. Wasu ‘yan uwan sai su ce to ɗauki, ai ba mu iya hana. Kuma ita ta ta jin daɗi yadda take yi da ita ta aihe shi, haka za ta yi ma wannan. Ita aljanna idan aka shiga a ciki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, la yasma'una fiha lagawan wala kidhaba. Ba a jin yasassun maganganu a ciki, ba a ƙaryata juna a ciki, ba irin nan duniya ba ne. Ta ɗaga hanci, wance ta yi kaza, ce kawai wallahi ƙarya ta kai.
Munafikan Allah da harshe mai kauri da murya buɗaɗɗa. To aljanna ba a yi wannan miyagun maganganu ne ko a nan duniya. Don ka ga ɗan uwanka yana a ce ƙarya ne, babu ko ɗan sakayawa, babu sassabtawa. Eh, mutum ya faɗi abin da ya faɗi ba haka ba, ƙarya ne, amma sai a ce a wannan magana da ta faɗi ba gaskiya ba ne. Haka ya yi sauƙi a ce ƙarya kuma da babban murya. To a nan duniya ma miyagun kalamai ba su da kyawun ji, kuma bai dace a faɗe su ba. To lahira a aljanna ma ba a buƙatar su, babu su, babu su, babu su, babu su. Jaza'an min rabbika ata'an hisaba, ata'an hisaba, saboda sakamako daga Ubangijinka, kai mai karatu ko mai saurare. Jazahum bima qaddama zikiru, an yi musu sakayya da abin da an ka ambata, inuwoyi, a ‘ya'yan itace gwargwadon abin da suke yake birge su, a ainihin mata a aljanna. An yi musu sakayya saboda sun gabatar da ayyukan ƙwarai a duniya, sun yi iya ƙoƙarinsu kuma Allah ya taimake su sun dace. Akan me? Ala imanihim wa salihi amalihim, akan imaninsu. Imani, duk wanda bai da imani, duk wanda bai da imani bai shiga aljanna. Kahiri bai shiga aljanna, nisan gabas da yamma tsakanin shi da aljanna, sai dai wuta. Allah shi kare. Saboda haka imani wani babban makami ne, wata hujja ce mai girma wadda mutum zai more ta idan ya yi hankuri a lahira. Ko da ya wasu laifukan da Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya hore shi akan waɗannan ayyuka, bai so ya mai ba, to in dai ya shiga zuwa wani lokacin da Allah ya so, sai a fitar da shi, a tsantsame shi, sannan a sa shi aljanna. Amma imani tabbatacce ba ya tabbata a wuta. To amma ai bai dace ba ga mutum shi wani abin da sai an kai shi wuta. Ba a kallon wuta ga ta nan, waɗanda mata kun fi kowa sanin yadda wuta take, don galibi ku kuke ma'amala da ita. Babu wata rana da za ta yi ta faɗi wahala mace ba ta rungume wuta ba saboda yin abinci. Saboda haka kun san wanda take. In ɗan abu duk wanda ya ɓallo yana kai ga jikinki, za ki gani, za ki gani. Bayan wani yanki ne daga waccan wuta ta lahira aka ɗebo aka kawo mana saboda mu yi amfani, amma ita kanta ga yadda muke fama da ita. To balle waccan. Saboda haka kowa ya ji tsoron abin da zai sa shi a ciki, ya ji tsoro ne, ya yi hattara da shi, ya yi nesa da nesa. Saboda haka waɗanda suka yi haƙuri a kan imaninsu, su za su samu wannan sakamako. Ata'an, wato wata baiwa mai gwaɓi da Allah ya baiwa bawansa, hisaban, gwargwadon abin da ya cincinta shi Allah ya san ya dace da shi ya bashi. Duk wanda ya yi kyakkyawan aiki ƙwara guda, aiki na ƙwarai, to Allah zai bashi matakin farko, sakamakon da za a bashi za a linka mashi sau 10. Alhassanatu bi ashri amsalha. Kyakkyawan aiki tana da kwatankwacin sakamako 10. Shine matakin farko. Daga nan Allah na iya ƙara ma bawansa abin da ya so ya ƙara mai sama da haka.
Don shi yake da abin bayarwa, kuma shi yake yin abin da ya so ya ga dama. A ainihin wani aiki da mutum zai yi daga cikin ayyuka taimaka ma addini, ko a gina makaranta, ko a ɗauki nauyin wani ya je ya yi karatu, a ta ɗaukar nauyin ne ya je ya yi ilimi, ya zaka ya karantar da mutane, ko a gina makarantar, a kuma ɗaukar mata malamai masu karantar da addini, ko a gina rijiya, ko a shuka wani icce saboda a zo a amfana da shi, ko wani wuri da ke tare ruwa in damana ta yi abubuwa sai su zo su addabi mutane, kuma mutum ya yi haka don neman yarda Allah. To wayannan da ire-irensu, matakin harko da za a ba su a 700, matakin harko 700, kuma Allah na aza sama da 700 ga wanda ya ga dama ya aza, saboda shi na da abin bayarwa ne. Shi sa ake son komai za mu yi don Allah. Wannan aiki da an kai don Allah shine ke da riba. Amma duk wahalar da ki sha, duk wannan da ki, duk masifar da ki girba a wani aikin da ba aikin Allah ba ne, to ki sani ke tutar babu kiki. Abu kan gashi nan gudan shawa. To a nan nake ƙara kiran ‘yan uwa mata, wallahi ku nesa da biki. Wannan biki da kuke gani, ku tashi. Mace ta yi shekara da shekaru, in ta ga cokali ta saye, in ta ga kofi ta saye, tana ta wahala. In ta ga tabarma, aha, ko ka sabuwar yayi ta yayo. Haka dai abubuwa, komi na su dai yayi, yayi, yayi. Suna nan suna ta maganin yayi, ai wanga shi aka yayi. Ki zauna baki da abin bauta sai yayi. Baki da inda kika wahala ki zuha, zuha, zuha. Ki ga laihi a ga laihinki sai wurin irin wannan ayyuka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.
Amin.
Saboda haka a riƙe imani, a yi biyayya gwargwadon hali. Kun ga wannan aure da kuke yi, kun ga aure, wallahi ibada ne. Mata da yawa suna wasa da shi. Ba a wasa da maganar aure. Da'a da biyayya a wa miji. Ya ce kakka hita, kuma ba shi ya ce kakka hita ba fa. Allahn da ya ce a yi auren, ki baro gidanku inda an ka aihe ki da iyayenki da ainihin ‘yan uwan aihuwarki, ki baro su a gida, kina son su, suna son ki. Ki taho a wani gida inda ba a san ki ba. Ba abin da ya rabo ki da waɗancan sai wannan ibada ta aure. To kuma yanzu za ki zo kuma kina wasa. Miji ki ce bari ki ƙi bari. Wani ya ce ki yi ki ƙi. In ya kawo, ya je ya yi zuwa zuwa, ya yi kaza, ya yi dogo, ya yi gajere, ya samo da kyat shi kawo. Sai ki wulaƙanta. Ga yara. Sai dai in kina da wani ɗan canji na wani a ce a so indomi. To in ki so ma 'ya'yanki indomi, ba fulawa ba ce. Ya sayo taliya, aka siyo maka. Ruwan zafi ɗaya aka yi, da an yi ruwan zafi sun ka tafso ɗaya biyu, ki zuba ko sabkiya ki za ta dahu. Bal da ruwan sanyi ma taliya an jiƙa ta da shi indomi sai su ci. To amma wannan ya yi daidai. To shi wanda ya kawo kayan da shi kuwa za a yi da shi. Yawai, ko da yaka zo ya yi zuwa zuwa yana ganin zai taho gida kawai, shi iske wata irin shinhiɗa. An aza kayayyaki ya zauna kawai shi ci. Ko da yaka zuwa shi ga ko ƙasa ko sama. Babu, shi na tambaya ina kaza a ce, to abin da ka kawo da dare, kaji. Kuma Hausawa da mun ka isko sun ce ai ba a dare gida. Amma sai ya kwana da yawa ko kuma ya fi zuwa da shayi.
Ko kuma bai da koma kuɗin, sai ya kwanta haka nan, shi gurin kare. Kuma shi kwanta sai an ci rabin dare, kwana bai ɗauke ba saboda yunwa. Mata suna nan da irin waɗannan ɗabi'u. Wata ma saboda ta hasala, wata rana mai gida ya zo da ɗan abini kaza har da sai da sauransu, ya zo ya samo ɗan shinkafa ta yi malam shi na marauniya, ya gani ya yi hikima, ya zo ka bata ga leda. Sai a gaba gare shi ta kama ta wace shinkafa. Shi ko ya same ta ya kakkaɓe mata ƙura zakyau. Ta tashi ta yi gida. Sai zama ne. To akwai uwaye masu hankali tsakanin da Allah, ba su hawan abu kawai don in an ga wani abu bai faruwa haka da fa, dole akwai dalili. Daɗa dalili mai ƙwari ne ko mara ƙwari dai sai an samu dalilin da yasa. Amma haka kawai mutum ya samu mata ta shi ta bugu bai yi. Amma in ta zo ita abin da zai haskaka ta shi ta kawai. Kawai aka kira shi ya zo, ce mi a tsakanin ka kai da wance? Ya ce ku tambaye ta. Ga ta shiru. Yi magana. Ya ce to ku bari, ni in ba ta yi magana ba zan yi magana. Gashi gashi ya ba da wancan labari, ya ji ya yi kaza, har da ya taho a ƙarshe sai da an ka bi shi wani abu ya samu da ƙyar ya kawo a gaba gare shi ta wace wannan shinkafa ta bi ƙasa. Ita to shi yasa abin da ya faru ya faru. A shi wannan uban shi ma sai tashi ya ƙara loda mata. To kaji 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 uwaye. Kuma ya ce ta tashi. To wani lokaci sheɗan da son rai da wani abu wato sai suna damun mata da yawa. To ku yi hattara, ku yi hattara, a kiyaye dukkan abin da yake doka ce. In ki yi aikin da duk zaki ba shi kika wa ba, don asalin Allah da ya ce ai wannan hidima mace ta wa mijinta hidima, wannan umarni ne. To kina yin abin da kike saboda haka, don ki samu yarda Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma in kin yi haka da izinin Allah za ki samu, Allah zai kawo mafita. Da sai aka waye gari wata ko abincin ma ba ta iya miji, ba ta ma iya mai abinci saboda ta kai, sai dai a ɗauko mata mai aiki, musamman in mata mai hannu da shuni ta. Sai dai a kawo 'yan wankin kwano, a kawo 'yan kaza. Ya za ga nan take ciwon suga ya buge wasu da yawa. To komi ba ta yi, duk inda za ta sai dai a sa ta mota ana ta zizata, a buɗe gambo ɓat ta hito tana taki guda guda ta matar babbata. Ko da kan jima sai da hawan jini, sai ciwon suga. Dama ya ima waɗanda ba su aiki. Galibin duk masu hawan jini, masu ciwon suga, aiki a ba su. Amma kina tsaya bakin turmi ki zuha, aƙalla yau in baki ba gobe zaki, to shi na da wuya ki ga ciwon suga. To da haka ba hikima ba ce wannan, ko tuƙin abinci duk suna ɗauke nauyin wannan, sai ki daɗe kina da kwakwaro. Amma in ba haka ba sai ki lalace, rashin lafiya ya canye. Allah ya sauke.
Amin.
Sai
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
Na'am.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Na'am. Rabbi samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahman. Uban.